Shugaban Amurka Donald Trump ya zargi abokanan hamayyarsa da sace biliyoyin kuɗi daga hukumar USAID. Isra'ila ta fice daga hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kayayyakin agajin jin ƙai sun isa ga al'ummar Gaza. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi zargin cewa ana sace biliyoyin dala Amurka daga asusun hukumar raya ƙasashe ta USAID don biyan kafafen yaɗa labarai da ke goyon bayan abokanan hamayyarsa. A saƙon da ya wallafa a kafar sada zumuntarsa ta Truth, Trump ya ce ana ƙirƙirar labaran bogi da ba shi da tushe balle makama akan 'yan jam'iyyar Democrat. Wannan da yana zuwa ne a yayin da ake ci gaba da mayar da martani akan dakatar da ayyukan hukumar wacce aka samar a shekarar 1960 domin taimakawa ayyukan agaji a madadin gwamnatin Amurka a faɗin duniya. Ƙasashe irin su Najeriya, Nijar da Mali na daga cikin masu cin gajiyar wannan hukuma, waɗanda ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da na ƙasa da ƙasa da dama ne ke aikin agaji da ma na raya ƙasa suke samun tallafi daga hukumar ta USAID a kowace shekara. Isra'ila ta sanarwa da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewar ta janye daga zama guda daga cikin mambobinta. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ne ya sanar da hakan a yau Alhamis, inda ya ce sun yanke hukuncin ɗaukar wannan mataki ne bisa la'akari da nuna bambancin da ake yi musu tun bayan samar da hukumar a shekarar 2006. Sama da manyan motocin dakon kaya 10,000 ne ɗauke da kayayyakin agajin gaggawa aka tabbatar da isarsu zirin Gaza. A wata sanarwa da babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin kai a Gaza, Tom Fisher, tun bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a makonni 2 da suka gabata, motoci ɗauke da rumfuna da abinci da magunguna har ma da ruwan sha ne suka isa zirin. Jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya miƙa godiyarsa ga duk waɗanda suka taimaka wajen cimma wannan mataki na ɗauki ga Falasɗinawa a daidai lokacin da suke da matuƙar buƙata. Jawabin nasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirye-shiryen shiga mataki na biyu na yarjejeniyar wadda ake fatan ta kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗayansa. To sai dai bayanan shugaban Amurka Donald Trump na karɓa Gazan na saka shakku akan makomar yarjejeniyar. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW Hausa. Rahotanni daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na cewar 'yan tawayen M23 sun yi kiran wani zaman wani taro a yau Alhamis a karon farko tun bayan karɓa iko da birnin Goma. Dubban mutane ne rahotanni ke tabbatar da tuni suka yi cikar kwari a wani babban stadium da ke yankin. Mutane ɗauke da alluna da kuma sanye da riguna da a jikinsu aka rubuta shugabancin arewacin Kivu na daban. Ko a jiya Laraba, bayan da a baya sun sanar da an jingine makamansu. 'Yan tawayen da ke samun goyon bayan dakarun Rwanda sun kai wasu munanan hare-hare a garin Yatibiwe da ake haƙar ma'adanai. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, rikicin karɓa iko da birnin Goma ya yi sanadiyar rayukan fararen hula kusan mutum 3,000. A ƙarshen wannan makon ne shugaban ƙasar ta Congo Felix Tshisekedi da shugaban Rwanda Paul Kagame za su halarci wani taron ƙasa da ƙasa da za a yi a Tanzania kan yaƙin da ake yi a gabashin Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar wasu jihohi biyu a kudancin Sudan na Kordofan da Blue Nile na gab da fadawa a cikin wani wadi na tsaka mai wuya bayan barkewar sabon rikici na baya-bayan nan. A cewar majalisar, a garin Kordofan kaɗai artabu a tsakanin sojojin gwamnati da na 'yan tawayen ƙungiyar SPLM ta Arewa an hallaka sama da mutane 80. Babbar jami'ar kula da harkokin jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Sudan, Clementine Nkweta Salami, ta yi Allah wadai da yadda ake amfani da mata da yara ƙanana a matsayin garkuwa a yaƙin. Tun a watan Afrilun shekarar 2023 ne rikicin shugabanci ya barke a Sudan, wanda ya raba dubban fararen hula da matsugunansu tare da haifar da matsanancin hali na jin ƙai.
To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Abdurrahman, gare ka.
A gaida Binta Aliyu Zurmi wacce ta fasara ta kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin harkokin na yau za ji cewar Majalisar Dokoki ta Jihar Kano da ke tarayyar Najeriya ta amince da wani ƙudurin doka na kafa rundunar tsaro ta jiha don magance matsalar rashin tsaro. A jihar Agadas da ke a arewacin Nijar, gwamnatin na ƙoƙarin yaƙi da talauci a sahun mata waɗanda ake horarsu da su sana'o'in hannu. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu soma da yankin Gabas Tsakiya. Ƙasashen Larabawa sun yi watsi da tayin da shugaban Amurka ya yi masu na cewa zai kwashe al'ummar Gaza don sauya masu wuri. Waɗanda suka ce su da kansu za su sake gina yankin na Gaza, kuma sun ƙi amincewa da shawarar ta Donald Trump. Wakilinmu na yankin Gabas Tsakiya, Muhammad Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton daga birnin Alkahira.
A wani taron gaggawa da Majalisar Ministocin Harkokin Waje na Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashen Larabawa, Arab League, suka gudanar a jiya Laraba, magatakardar ƙungiyar Ahmad Gate ya ce babu wata alaƙa tsakanin sake gina zirin Gaza da korar mazaunansa. Kana ya sha alwashin cewa ƙasashen Larabawa za su sake gina zirin na Gaza ba tare da raba mazaunansa da gurin da suka gada tun iyaye da kakanni ba.
ونشدد هنا على أن استحداث
Ce muna faɗa da babbar murya kan cewa ƙirƙirar wasu ƙudurorin warware rikicin Falasɗinawa da suka ci karo da ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya da dokokin ƙasa da ƙasa ƙoƙari ne na watsa wa ƙasashen duniya ƙasa idanu da nufin kau da hankalin jama'a kan irin kisan ƙare dangin da Isra'ila ta kwashe watanni 15 tana yi wa mazauna zirin Gaza. Abin takaici ne a ce shugaban Amurka, shugaban ƙasar da ta yi ta ba wa Isra'ila makaman ragargaza zirin Gaza, zai fito ƙarara ya nemi a kori mazauna zirin don ya gina wurin shakatawarsa da kuma harkokinsa na kasuwanci. Don haka mu al'ummar Larabawa muna sanar da shi cewa ya je can ya samu wani wurin da zai yi wannan harkokin nasa, domin zirin Gaza mallakar Falasɗinawa ne, kuma ƙasashen Larabawa a shirye suke su tara kobo da sisi don tabbatar da ganin sun sake gina zirin ba tare da sun raba mazaunansa da mayankar cibiyoyinsu ba. Kuma shirye muke mu share wa mazauna zirin na Gaza hawayensu.
للأزمة الإنسانية.
Ƙungiyar ta ƙasashen Larabawa dai ta ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za ta shirya taron koli na shugabannin ƙasashen Larabawa kan batun sake gina zirin na Gaza da shirya gidauniya ta musamman kan wannan batu. A nasu ɓangaren, al'ummomin zirin na Gaza na ci gaba da nuna wa duniya cewa su fa a shirye suke su zauna a cikin zirin nasu na Gaza, ko da kuwa zirin nasu ya koma kufayi ne. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alkahiran Masar.
Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana cewa ɓangaren zattaswa na shugaban ƙasa ya ƙara kasafin kuɗi na wannan shekara da kusan naira tiriliyan 4.5 saboda ƙarin da aka samu na kuɗaɗen shiga a fannin haraji daga wasu hukumomin ƙasar. An yi ƙarin ne duk da giɓin da kasafin kuɗin ke fuskanta tare da karɓo bashi don aiwatar da shi. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Majalisar Dattawan Najeriya dai ta bayyana wannan ƙari ne a wasiƙar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya aika mata, inda ya ce wata faraga da gwamnatin ta samu ne daga haraji ta hanyar ma'aikatan karɓar harajin kayayyaki da na shige da fice da wasu sassan gwamnati ya sanya buƙatar gabatar da wannan ƙari a yanzu. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya sanar da buƙatar ga 'yan majalisar, inda ya karanta wasiƙar da shugaban Najeriya ya aika masu.
I am writing to inform you of the availability of additional revenue.
Ya ce na rubuto don in sanar da ku ƙarin kuɗin shiga da aka samu na naira tiriliyan 4.5, kuma ina ba da shawara a sanya shi a kasafin kuɗin wannan shekara ta 2025 domin kyautata kasafin kuɗin. Da wannan a yanzu kasafin kuɗin wannan shekara ya ƙaru daga naira tiriliyan 49.7 ya zuwa naira tiriliyan 54.2.
54.2 trillion.
Najeriya dai ta ƙara kasafin kuɗin na wannan shekara ce duk da wagegen gibi na kimanin naira tiliyan 13 da take fuskanta. Gibin da gwamnati ta bayyana cewa sai ta ciwo bashi daga ƙasashen waje domin aiwatar da kasafin kuɗin. Domin ko da aka soki lamari akan karɓo bashin. A wani lokaci ministan kula da harkokin kuɗi na Najeriya ya ce babu yadda za su yi, dole su ci gaba da karɓo bashi domin aiwatar da kasafin kuɗi. Shin mecece dabarar ƙara kasafin kuɗin bisa hali na tattalin arziki da ƙasar ke ciki? Malam Abubakar Ali masanin tattalin arziki ne da ke Abuja.
Idan ka duba halin da ƙasan yake ciki, don da yake aka gabatar da kasafin kuɗin ma tattare da gibi da yawa, to za a yi a ce a maimakon a yi wannan sabbin aiki a kan kuɗaɗen da aka samu, ya sa ba za a rage wannan gibin nan da ake ba.
Ko da yake gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa za ta yi amfani da wannan ƙari ne domin bunƙasa harkar haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da noman rani tare da ƙara jali a bankin baiwa manoma bashi ta yadda za su samu faraga su gudanar da aikin noma. To sai dai ba kasafai ne ake samun irin wannan hali ba, inda bayan an yi nisa da aiki a kasafin kuɗin da dama an makara wajen kammala tantance shi, maimakon shirya ɗan ƙaramin kasafin kuɗi kamar yadda aka saba, amma sai gwamnatin ta katsa hanzarin 'yan majalisar ta aika masa da ƙari a yanzu. Sanata Ahmed Babba Kaita tsohon ɗan majalisar dattawan Najeriya ne.
Tura wannan kasafin kuɗin da aka ƙara yi daidai lokacin da ba a gama wancan ba zai rikita timetable ɗin shi kanshi budget ɗin. Irin wannan shi ke sa a kasa aiwatar da budget ɗin. A yi budget ɗin, shekarar ta zo ta wuce, kaga cikin shi abin da aka aiwatar da shi ba wani abin a zo a gani ba ne.
Najeriya dai ta daɗe tana fuskantar kasa aiwatar da kasafin kuɗinta duk kuwa da tsara shi da ake yi zakyawo. Abin da ya sanya ƙwararru na bayyana cewa ba a nan take ba wai an danna bodari a ka. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Nan gaba kaɗan za mu sake koma a tarayyar ta Najeriya, kuma waɗannan rahotanni na zuwa maku ne daga nan sashen Hausa na DW. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye, har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Nan gaba kaɗan za mu sake koma a tarayyar Najeriya, amma kafin nan ga wannan. To a Najeriya, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kammala nazari da karatu kan dokar samar da rundunar tsaro mallakin jihar domin magance matsalar rashin tsaro. Sai dai masana na ganin cewar zuwan dokar a daidai lokacin da ake samun tsamin dangantaka tsakanin gwamnatin jihar da kuma rundunar 'yan sanda lamari ne da ake ganin zai iya kawo yamutsi tsakanin rundunar da 'yan sanda. Daga Kanan, wakilinmu Nasir Salisu Zango ya aiko mana da wannan rahoto.
Yanzu haka dai gwamnan Kano kawai ake jira ya sanya wa ƙudurin dokar hannu, daga nan sai ta fara aiki gadan-gadan. Doka ce da ta ƙunshi baiwa dakarun rundunar ikon riƙe makami, musamman ma bindigogi, amma fa ƙarƙashin doron dokar ƙasa. Lawal Husaini Cediyar 'yan gurasa shine shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano. Ya ce magance ƙalubalen tsaro ne ummul aba'isin ƙirƙirar dokar, kuma za su riƙe makami kamar yadda sauran takwarorin rundunar kamar su a Motakum da ke kudu maso yammacin ƙasar ke riƙewa.
Muna fuskantar barazanar rashin tsaro, kowa ya sani, musamman a cikin birnin Kano. Yara 'yan ta'adda masu kwacen waya, faɗan daba na unguwa da unguwa. Su wannan runduna, in gwamna ya sanya mata hannu ta fara aiki, za ta taimaka rundunar 'yan sandan jihar Kano don yaƙar irin waɗannan mugayen ɗabi'u da laifuffuka. Wannan shine abin da ya sabauta mana tunani a matsayin 'yan majalisa wakilan mutane muka yi wannan doka. Da zarar gwamna ya sanya mata hannu, zai kaddamar da shugabancinta, za su ɗau makami, wannan babu ko shakka, babu ko kokwanto a ciki. Amma akwai doka ta ƙasa wadda ta iyakantar da irin makamin da irin wannan rundunonin tsaro ko ƙungiyoyi ko mutum ma akan kansa zai iya ɗauka.
Sai dai a fahimtar masana tsaro, musamman ma Kaftin Bakoji Adamu mai ritaya, yana ganin cewar idan har dokar ta sahale a riƙe bindiga, To fa wajibi ne a yi taka tsantsan domin kaucewa arangama tsakanin su da sauran jami'an tsaro.
Idan dokar ta baiwa jami'an tsaron ikon riƙe kowane irin makami, kuma akwai rashin jituwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da ta tarayya, hakan na iya haifar da saɓani da rikici. Dole a tabbatar da cewa an yi doka bisa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa don gujewa ire-iren waɗannan matsaloli. Misali, a baya an samu saɓani tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya kan kafa dokokin tsaro. A wannan lokacin gwamnatin tarayya ta nuna damuwa kan ikon jihohi na kafa rundunonin tsaro masu riƙe makamai ba tare da amincewarta ba.
Ita ma dai ƙungiyar bijilanti da aka fi sani da 'yan ƙato da gora na ganin cewa matakin abin marhabin ne, amma ya kamata a ce 'yan bijilanti aka ɗora wa alhakin tafiyar da wannan runduna. Ga Shehu Rabiu, wanda shine kwamandan 'yan bijilanti a jihar Kano.
Kamar yadda jihar Kano ta bunƙasa da al'umma iri daban-daban da sana'o'i daban-daban, yana da kyau a kalli wannan abun, kuma yana da kyau a kalli rundunar bijilanti ta jihar Kano kamar yadda take da yawan al'umma a kowace karamar hukuma da kuma kowace mazaɓa da kuma kowanne unguwanni.
Amma a ra'ayin barista Abba Hikima Fage da ke ganin cewa dokar ta yi daidai, amma fa dole a yi hattara don kaucewa wuce makaɗi da rawa.
An samu lokuta da aka dinga yin rusau a jihar Kano wanda 'yan sanda ba su shiga ba. A fahimta ta, wannan 'yan sanda wato sun yi daidai, domin ba a yin rusau sai an ba wasu ka'idoji. Sannan kuma akwai lokutan da aka samu gwamnatin jihar Kano ta ba da wasu irin umarni, 'yan sanda su kuma ba su bi ba, wanda ka iya cewa shi gwamna yana dama ya ba kwamishinan 'yan sanda umarni a dokar tsarin mulkin Najeriya, ya ba da ba abu ba. To idan wannan ya tabbata, shi ma zai iya zama an samu kenan gwamnatin tafi 'yan sanda kusa da daidai a fahimtar mu. Sai dai tsoro guda ɗaya: idan ya zama cewa akwai irin wa'annan jami'ai, to zaka samu cewa ana amfani da su gurin shiga cikin haƙoƙin jama'a. Mun ga wannan a Sokoto, mun gansu a Zamfara. Zaka samu suna yin mummunan cin zarafin al'umma, domin so tari zaka samu mutanen da ake sakawa a ciki ba su da ilimin doka ko ilimin shari'a.
Babban abin fargaba dangane da wannan doka shine yadda ake yawan samun tsamin dangantaka tsakanin rundunar 'yan sanda da gwamnatin Kano, wanda ake ganin idan ba an yi hattara ba kafuwar wannan runduna zai iya zama tamkar kishiya a ringa karan batta uwar barai da rundunar 'yan sandan. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To a gaida Nasir Salisu Zango. A jihar Agadas da ke arewacin Nijar, gwamnatin yanzu haka tana ƙoƙarin yaƙi da talauci a sahun mata waɗanda ake horar da su san'o'in hannu domin yaƙi da talaucin. Wakilarmu Tila Amadu ta aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gwamnati da abokan hulɗarta da ke tallafawa mata fannin ci gabansu bayan foro sun ba da kayan aiki ga mata da suka fito daga ƙananan hukumomi 11 na jihar Agadez. Wannan kuma don su tashi tsaye da kansu wajen yaƙi da talauci. Idi Labaran, shugaban ma'aikata mai kula da aikin hannu na jiha, ya yi gargaɗi ga matan na su tattala kayan aikin da aka ba su don cin moriyarsu.
Ku diba, ba formation ɗin ba, abinda ma aka kawo da za a baku wanda za ku aiki da su. Mun tabbata da ƙasa ba ta ci gaba sai da aiki hannu. Kar a ta gida a saida, kar a ta gida a yada. Ya zan daga wannan abun kun zama independent zuwa gare mu mu maza, dan kamar mu ake gayan nan ne, mu maza a yawanci in kuna cewa kawo kawo kawo, wata sai mu ce mun kiya. Idan kuna da abun da kuke hidda ma kanku kuda ga baki, to alhamdulillah an ci gaba.
Matan dai sun nuna jin daɗin su domin ko sun samu abin dogaro da kai, a cewar Tamumuna Hammadi da ta fito daga ƙaramar hukumar Tabelot, cewa ta yi.
Ta ba mu tallafin da za mu tallabar da kanmu, mu tallabar da diyanmu, kan wani ya ba mu mun ba kanmu. Kenan mun mata godiya har iyakacin matuka. Abin da muke fata kuma a gare ta, aikin da ta yi mana na tela da na koyon aiki, ko inda muka je za su riƙa dokan mana yara muna koya musu aikin hannunsu, kan su je gidajensu ma suna da tallafin aikinsu. Ko baka yi karatu ba, in kana da sana'a kanka ta biya baka buƙata.
Wannan kayan aikin da mata suka samu zai taimaka musu wajen kula da gida tare da magance yawan kawo-kawo na mata ga maza da ke haddasa rashin kwanciyar hankali a zamantakewa ta yau da kullum, in ji Mari Laminu, jagoran mata a unguwar Tadras da ke cikin birnin Agadez, kuma wadda ta samu foro da kayan aiki fannin girke-girke.
Wallahi na ji daɗi sosai ni bisa harkar mata da matasa, saboda sai a rage zaman banza, a rage tsugune-tsugune da tashin hankali tsakaninka da Makwabci ko da aboki.
Nafisa Saidu da ta samu foro fannin koyon ɗinki da kuma samun keken ɗinki da sauran kayan aiki, cewa ta yi wannan kayan aiki za su taimaka mata wajen yaƙar rashin aikin yi da kuma ɗaukar aniyar koyar da 'yan uwansu.
Son borbo gona kan igo gorno igba iminga wani.
Ta ce mata da dama ne suka iya aikin hannu, amma rashin jari ya hana su aiki, kuma da wannan aikin matan za su iya fidda makawunan su kitse a wuta. Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To wannan rahoto kuma shine cikon rahotannin da muke ɗauke da su a halin yanzu, amma fa kada ku manta kukan iya aiko mana da ra'ayoyinku a rubuce a dangane da rahotannin da muka gabatar a shafin na sada zumunta na Facebook. Nan gaba kaɗan za a je shirye-shiryen da muke tafa da su ɗaya bayan ɗaya, amma kafin nan ga wannan.